Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala azwajihi wa zurriyatihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa, kamar yadda za ku gani, wannan zama na yi masa take ne da abin ɓoye ya fito fili, ya tabbata tsoho ɗan faira ne. Wato ababen da suke faruwa dangane da wannan tsoho, ni abin da nake ɗauka, shi da ire-irensa waɗansu mutane ne da suka rayu suna cutar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cutar da Ahlus sunnati wal jama'a, suna ƙoƙarin yaƙi da tafarkin sunna, a daidai lokacin da wasu kuma daga cikin waɗanda suke da'awar sunnar suke musu kallon malamai ne, suke girmama su, saboda ɓarnarsu ba ta fito musu fili ba. Sai su aka wayi gari abin da Muhammad bin Abdul Wahhab yake faɗa a cikin Al'usulu Sitta a Al'asulur Rabi' ya faru akan hatta irin wasu daga cikin Ahlus sunnati wal jama'a dangane da irin waɗannan malamai, da yake cewa wasaral ilmu allazi faradahu Allahu ta'ala, sai zamana zamani ya kai zamani, ilimin da Allah ya farlanta shi ya zama ya farlanta shi alal khalqi ya zama wa madahahu, kuma ya Allah ya yabe shi, la yatafawwahu bihi illa zindiq. Sai zamana irin wannan ilimi da Allah iya ba ifarlanta wa halittu su yi shi su yi aiki da shi, ya zama ba mai faɗarsa sai zindiki. Wanda ya faɗe shi, to wannan zindiki ne. Kamar yadda muke gani yana faruwa, hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka faɗe su, to sai a ce kai zindiki ne, ka ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi ɓatanci ga janabin manzon Allah, ka yi kaza, ka yi kaza, duniya ta miƙe tsaye a kanka. Ya ce au majnun, ko a ce mahaukaci ne wanda ya faɗi wannan ilimi. To sai ya ce wasara man ankarahu, sai zamana wanda yake inkarin wannan ilimi na ƙala Allahu ƙala Rasulullah, a bauta wa Allah shi kaɗai bisa koyarwar manzon Allah shi kaɗai, sai zamana wannan ilimin, sai zamana man ankarahu, wanda ya inkarinsa, wa adahu, yake faɗa da shi, wa sannafa fi tahdhiri minhu, har ma ya rubuce-rubuce cikin tsoratar da mutane daga aiki da shi wannan ilimi na ƙala Allahu ƙala Rasuluhu, kamar yadda irin wa'annan malamai suke yi ba a sani ba ta ƙarƙashin ƙasa. Wannan anhu, suka ringa ya ringa hani daga ayi riƙo da alkitabu was sunna, sai ya zama na huwal faqihu, wai shine faqihi al'alima, kuma mai ilimi, huwal faqih al'alima, wai shine mai faqihi mai ilimi. Haka za a ga wasu daga cikin ƴan uwa Ahlus sunna wanda zaka iya cewa ba ma su fahimci manhajin magabata ba na Ahlus sunna cikin cewa wai waye malami. Ba sa iya bambance mai karatu da kuma malami. Akwai bambanci tsakanin wane yana da karatu da kuma wane malami. Wane yana da karatu wani abu ne daban, ya fahimci karatun yana aiki da shi, to lokacin ne ya zama mai ilimi. Wane yana da karatu, eh, yayi karatu, in ya fahimci karatun kuma yake aiki da shi, to lokacin kuma ya zama mai ilimi. Amma yayi karatu amma bai fahimci karatun ba, kuma ba ballantana ya aiki da karatun, ko kuma ya fahimci karatun ya ƙi aiki da karatun, to wannan jahili ne. To da wannan ne zaka gane maganar Imamul Barbahari a cikin Sharhus Sunna, cewa shi fa ilimi ba yawan karatunka ba ne, ba yawan littattafai ne da kake da su ba, ba yawan kaza kaza ba ne ba. Ruƙo shine ilimi, shine ruƙo da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tsayuwa akan alkitabu was sunna, wannan shine ilimi. Saboda tsayuwa akan alkitabu was sunna ba zai yiwu ba sai kayi karatu. In kai karatun, ka fahimci karatun yanda yake, sai kai aiki da shi, shine tsayuwa akan alkitabu was sunna. To wannan shine ilimi. Amma dan mutum yayi karatu amma bai fahimci karatun ba, wannan yanzu jahili ne. Ko kuma yayi karatu, ya fahimci karatun, ya ƙi aiki da karatun, wannan jahili ne. To daga nan zaka gane ashe wa'annan malaman 'yan bid'ar ashe karatu kawai suka yi amma jahilai ne, saboda ba sa riƙo da alkitabu was sunna, ko kuma ma sun yi karatun amma ba su fahimci abin da suka karanta ba, ko kuma sun fahimta sun ƙi aiki da shi. To daga nan za a ga shirme da taɓewar Ahlus sunnan da zai ringa yi wa irin waɗannan mutane kallon cewa malamai ne. To sai suka zo sai suka haɗe, aka cakuɗe, ana musu kallon malamai. To alhamdulillah, Allah ya yi alƙawari subhanahu wa ta'ala, ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Idan ka koma wajen Imam al-Baghawi a ƙarƙashin wannan aya, za ga yana cewa ma kana Allahu, Allah fa bai kasance ba, liyadhara almu'minina, ya bar muminai, ala ma antum alai, akan abin da kuke kai, ya ku kafirai da munafiƙai, hatta yamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya bambance tsakanin gyararre da lalatacce. To ni ina fahimtar Allah wannan aya ce take aiki akan wa'annan tsofaffi. Idan suka mutu a haka ba a san haƙiƙaninsu ba, za a wayi gari sun cutar da sunna, sun cutar da Ahlus sunna, irin su Malam Ja'far sun sha wahala a hannunsu, sun azabtar da su, sun musu sharri, sun cutar da sunna, sun nuna wa mutane Ahlus sunna maƙiya manzon Allah ne, sun nuna mutane duk Ahlus sunna ɗan wuta ne, wane ne ɗan izala mai kan jaki waye, duk sun gama yi. Kuma su zo su mutu, kuma a tsinci kai Ahlus sunna suna yabansu, suna sana'i a kansu. To Allah ba zai bari ba hatta yamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya yi bayani dalla dalla, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya bambance tsakanin lalatacce daga kuma shiryayye. Shi yasa Allah yake tunkuɗo su suna ta wannan maganganu na shirme ɗin. Kaga Imamul Bagawi ya ce abin da yake faruwa, ikhtalafu fiha, malaman tafsiri sun yi saɓani cikin tafsirin wannan aya. Faqala al-Kalbi, al-Kalbi ya ce qalat Quraish, Qurayshawa ne suka kalli manzon Allah suka ce ya Muhammadu, ya kai Muhammadu, taz'umu anna man khalafaka fa huwa finnar, kana raye cewa duk wanda ya saba ma yana wuta. Abinda mu ma Ahlus sunna har yanzu muke faɗa kenan, duk wanda ya saba manzon Allah yayi wani addini ba addinin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, dan wuta ne, dan wuta ne. Su kuma 'yan bid'a suna ganin duk wanda ya saba wa Ibrahim Inyas to wannan shi dan wuta ne, ba za a saurare shi ba. Mun ji yanda wani a cikinsu ma ya ce Dr. Idris a yanzu haka ɗin nan yana wuta saboda me? Wai saboda ya mutu wai yana zagin Shehu Tijjani, wai ya mutu baya son Shehu Tijjani. Mu kuma muna cewa wanda yake saba manzon Allah, ya mutu baya bin manzon Allah, yana wani addini ba addinin da Annabi ya koyar ba, wannan shine dan wuta. To kaga kaman yanda aka ja dinga tsakanin Annabi da mushirkan Maka, haka yanzu muka ja dinga, muna ɓangaren Annabi, ‘yan bid'a suna ɓangaren mushirkan Maka. Abin iri ɗaya ne. Suka ce ya Muhammadu taz'umu anna man khalafaka fa huwa finnari. Ba wani Ahlus sunna da yake cewa in aka saba wa wani ba manzon Allah ba za a shiga wuta. Babu Ahlus sunnan da yake faɗar wannan, babu shi. Babu Ahlus sunnan da Yake faɗar wannan. Annabi mai muke cewa in aka saba masa za a shiga wuta. Irin abin da Quraisha suka tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wallahu alaihi ghadban, kuma wai Allah yana fushi da wanda ya saba manzon Allah. Haka kake rayawa ya Muhammadu, haka ahlus sunna ma suke faɗa a wannan lokaci. Wa anna man ittaba'aka ala dinika, kuma kana cewa wanda ya bi ka akan addinin da kake kai, fa huwa fil jannati, to shine dan aljanna. Haka ahlus sunna yanzu suke faɗa, yan bid'a kuma suna sabawa hakan, suna faɗa da su akan haka. Wallahu anhu radin, kuma Allah zai yarda da shi. Haka muke faɗa, wanda ya bi annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Allah zai yarda da shi. Sai suka ce fa akhbirna biman yu'minu bika wa biman la yu'minu bika. To gaya mana waye ya yi imani da kai ɗin, waye bai yi imani da kai ba. Fa anzalallahu ta'ala hazihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya ɗin, faɗin Allah maɗaukakin sarki subhanahu, faɗin Allah maɗaukakin sarki: ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, wa ma kana Allahu liyutli'akum ila akhir al-aya. Kaga irin abin ɗaya ne. Duniya abin da nake fahimta a wannan aya ce take aiki akan wannan tsohon, shi yasa ya ƙi yin shiru, ike ta magana har wanda bai fahimce shi ba ke fahimtarsa cewa lallai fa mutumin nan lalatacce ne, ɗan faira ne, ba mutumin arziki ba ne, ba malami ba ne kamar yadda wasu suke rayawa, jahili ne. Saboda karatu daban, ilimi daban, da kuma ilimi ake zama malami. Ilimi kuma shine fahimtar karatu tare da aiki da shi. Wannan shine ilimi kamar yadda magabata wato ainihin suka tabbatar. Karatu kuma wani abu ne daban. An yadda ya yi karatu, yana da karatu, amma ya fahimci karatun kuma yana aiki da shi, to a nan ne ake tinja-tinja. Mu saurari wani bidiyo.
Da wani zai taka, duk abin da zai bayar, duk jama'ar da zai kawo, matuƙar maganarsa ta saba da maganar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ko aikinsa ya saba da aikin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to mu nuna masa cewa ba ruwanmu da shi ba.
Duk abin da mutum zai kawo, duk jama'ar da zai kawo, duk alkhairin da zai kawo, matuƙar aikinsa ya saɓawa maganganu da ayyukan maulansu Shehu Ibrahim, to mu nuna su nuna masa wai su ba ruwansu da shi. Duk alkhairinka, wani ka kira zuwa ga alkitabu was sunna, duk alkhairin da kake da shi, idan baka bi Inyas ba, to su a wajensu kai mutumin banza ne, kuma ɓatacce ne, kuma ba za a saurare ka ba, kuma ba za a bi ka ba. Haka ya faɗa, gashi.
Mu ba shi, ya riƙe abin da yake
Kuma babu mu bashi, ya riƙe abin da yake da shi. Haƙiƙanin faira kenan, haƙiƙanin faira, fifita Ibrahim Inyas akan Allah, akan manzon Allah. Kaga kana da Ƙur'ani, kana da hadisi, kana kira zuwa ga bautar Allah shi kaɗai, kana kira zuwa ga abu manzon Allah shi kaɗai. To wannan fa ya saɓa wa Ibrahim Inyas, ya saɓa wa ayyukan Ibrahim Inyas. Dan Ibrahim Inyas yana ganin komai Allah ne. Dan Ibrahim Inyas yana ganin a iya bautawa wani ba Allah ba. Ibrahim Inyas yana ganin kaza, ɓarnarsa tana da yawa, wanda duk wanda zai riko da alkitabu was sunna, ya riko da koyarwar manzo Allah, sai ya saba ma. To amma an ce duk kome ka zo da shi, in dai ka saba wa Ibrahim Inyas, to ba ruwansu da kai.
Da shi. In jama'a ce yake da ita, in wani matsayi ne na duniya yake da shi, ya je ya riƙe kayansa. Mu muna nan ba Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, tsarinsa za mu bi.
Dan Allah ‘yan uwa wa'anda suke sauraron dambarwa tsakanin Ahlus Sunnati wal Jama'a da waɗannan mutane, ku ringa yi wa mutane adalci, ku ringa yi mana adalci. Mu fa cewa muke yi kowaye da ko me ya zo in ya saɓa wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ruwanmu da shi, ya je ya riƙe kayansa. Mu muna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma cewa suke yi duk ko da me ka zo, duk alkhairinka, in dai ka saɓa wa Ibrahim Inyas, babu ruwansu da kai, su ka je ka riƙe kayanka, su suna bayan Ibrahim Inyas. Dan Allah a cikin wa'annan mutum biyun, ɓangarori guda biyun nan, dan Allah ka yi adalci kai mai sauraro, ka faɗi waye yake kan shiriya, waye yake kan ɓata. Idan dubiyun ɓatattu ne, waye ya fi dama-dama a cikin ɓatan? Wanda ya ce ba zai bi kowa ba sai manzon Allah, yana bayan manzon Allah, ko da ka kalle shi a matsayin ɓatacce, da ɓatansa da wanda ya ce shi kuma ba zai bi kowa ba yana bayan Ibrahim Inyas, waye ya fi girman ɓata? In an ce ka bi dama-dama, wa za ka bi? Wanda ya ce zai bi manzon Allah shi kaɗai ya yi watsi da kowa, ko kuma wanda ya ce zai tsaya a bayan Shehu Ibrahim shi kaɗai ya yi watsi da kowa? Ka yi wa kanka adalci mai sauraro. Allah zai tambaye ka ranar alkiyama. Amma bayani ko ba a yi ma bayani ba, alam ya atikum nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba, ba a yi muku bayani ba dalla dalla? Ka ji tsoron Allah, ka kalla, ka kalli maganar da mutanen nan suke yi, ka bibice mu ka ga abin da muke faɗa. Ba ma cewa ka bi iyayenmu, ba ma cewa ka bi malamanmu, ba mu da wasu shehunai da muka ce duk wanda ya saba musu ya ɓata. Annabi ne sallallahu alaihi wasallam muka ce ka bi shi. Ka bi shi ma ba akan fahimtar mu ba, ba akan fahimtar malaman mu ba, ba akan fahimtar iyayen mu ba, akan fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kansu sahabban manzon Allah din muka ce ma ko Abubakar ne in ya saba manzon Allah, ka ajiye nasa, ka bi wato ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan maganar da muke gaya ma akan Annabi fa, irin ta ce suke faɗa akan Shehu Ibrahim Inyas. Amma har yanzu wai jira kake, wai kana kallon mu, mu ne wai ba a daidai ba, mu ne wai batattu, mu ne wai marasa kunya, mu ne wai mun raina manya, mu ne kaza, mu ne kaza. Za fa ka je gaban Allah fa zai ma hisabi fa. Za mu gaban Allah fa zai yi mana hisabi fa. Yanzu mutum yana buƙatar sai an jakin kan layi, tinkiyar da take yawo a gari, akuyar da take yawo a gari, ɗan ta barbare ta, ta ɗau ciki ta haifar masa ƙanni, ta san wannan abin ɓata ne, wanne ne akan gaskiya, wanne ne akan ɓata. Kuma wannan fa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin su ne yake wannan magana, wanda yake lamba ɗayan su ne, wanda ba su da wani fakamansa, ba su turo wani da suke ganin ya fi shi ba fa, shi yake wannan maganar. Iya du kenan. Ba magana ce ta wai wasu wawayen gari a cikinsu sun yi magana, ballantana ka ce a mu ba aƙidan mu bace wannan, su ne dai suka je suna faɗa. A'a, ga fa wanda yake faɗa fa.
Magana wadda za mu faɗa irin wadda ya faɗa, aikin da za mu yi irin aikin da ya ba wani abu daban ba, ya ce.
Magana in za su yi magana wai irin wadda Shehu Ibrahim ya yi za su aiki irin nasa za su yi. Mu kuma muna cewa magana in za mu yi irin ta manzon Allah za mu yi, kuma mutane in za ku yi magana ku yi irin ta manzon Allah, aiki in za ku yi irin na manzon Allah za ku yi, mu ma irin na manzon Allah za mu yi. Duk wanda ya zo muku da saɓanin na manzon Allah kar ku yi. Shi kuma su kuma suna cewa na irin na Ibrahim Inyas maganar su, aikin su irin na Ibrahim Inyas, kuma duk wanda ya zo musu da saɓanin haka ba za su kula shi ba, babu ruwansu da shi. To wannan bidiyon yana nuna mana abubuwa kamar haka. Abu na farko, Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Sheikh Ja'far Mahmud Adam ya yi wata magana yana raye. In ban manta ba, A lakcarsa ce ko lakcarsu da suka gabatar a Uthman bin Affan, na halarci wannan lakca ɗin, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, wanda lakcar an yi ta ne akan rikicin masallacin Sabuwar Gandu da 'yan ɗariƙu suka so su yi amfani da masarautar Kano ƙarƙashin shugabancin Alhaji Ado Bayero a ƙwace wannan masallaci. A kanta aka yi wannan. A cikin lakcar, in ban manta ba, yake cewa su 'yan bida'a ƙyallin ƙarasawa suke yi, na ciki ake daddannewa kar su fita, amma yanzu ba a shiga. Yanzu kaga wannan maganar ta tabbatar da wannan. Na ciki ake dannewa, kar ku saurari komai, ko mai mutum ya zo da shi in ya saɓa wa Shehu Ibrahim Inyass, kar ku saurare shi. Sannan wannan yana nuna mana wato cewa a'a, wannan mutumi ba mai ilimi ba ne kamar yanda wasu suke rayawa, mai karatu ne. Yana da karatu, ya yi karatu, ya tara karatu, amma ba shi da ilimi. Me rashin ilimin? Karatun da ya bai gane ba, ko kuma ya gane amma ya ƙi aiki da shi, baya aiki da shi. Duk wanda zai wannan maganar ya nuna ma jahili, ya ce ma wai ko me mutum ya zo da shi ya saɓa wa shi Ibrahim, wai a yi watsi da shi, maimakon ya ce ko me mutum ya zo da shi ya saɓa manzon Allah a yi watsi da shi, babu ruwanka da shi. To wannan yana nuna ma jahilcin wannan mutumi, ba kamar yadda wasu suke rayawa ba. Abu na uku, zai nuna ma mutanen nan ƙaryar Malikiya suke yi, ko kuma jahilai ne, ba ma su san Malikiyar ba, ba su san Imamu Malik ba. Kaga Imamu Malik, Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, yana cewa kullu yu'khadhu min kalamihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. Kowa in ya zo da magana za a iya karɓa, za a iya ƙin karɓa, a ce ba daidai ba ce, a mayar mar da maganarsa. Ice in ban da ma'abocin wannan kabari, fa ashara ila qabri rasulillah, sai nuni zuwa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan za mu gane a wajen Imamu Malik wannan matsayin da aka ba Shehu Ibrahim Inyass ba matsayin kowa ba ne, matsayin manzon Allah ne. Manzon Allah ne shi kaɗai in ya zo da magana ko ya zo da aiki, duk wanda ya saɓa mar za a yi watsi da na wanda ya saɓa mar, a yi riƙo da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan matsayin annabi ne shi kaɗai, shi kaɗai, babu wani da yake da wannan sai shi. Sai suka ɗauke, sai suka bawa Ibrahim Inyas. Wannan kenan. Kaga sun daidaita Ibrahim Inyas da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗa'a. Sannan wannan mutumi da ya wannan maganar yana da wata ƙa'ida da yana wa Malam Lawal Triumph inkari, ya fito da ita, cewa ya ka zo kana hujja da maganar wani, to in haka ne ai wanan ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, in dai ka yadda da maganarsa ta guri kaza har kake hujja da ita, to dole ka yadda da maganarsa ta guri kaza. To sai da ka yadda da maganarsa gaba ɗaya, duk inda ya faɗi wata magana dole ka yadda. To shikenan, kai ma yanzu kana cewa ka yadda da Imamu Malik, har ma ana rigima da ku an zo maganar fiƙihu, ku Malikiya, har ma a zaman da aka yi da Malam Lawan a cikin ku wani jahili ya je wai ai duk hujjojin da ma Malam Lawan yake kawowa ma ba hujjojin, wato ainihin ba malaman da yake kawowa ma ba Malikawa ba ne, su ba 'yan mazhabar su ba ne, su 'yan Malikiya ne. To in dai kun yi imani da Imamu Malik da gaske ku 'yan Malikiya ne, to ga maganan Maliku a nan: kullu yu'khadhu min kalamihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. Kowa za a iya karɓan maganarsa, za a iya watsi da ita in banda mai wannan kabari, shine manzon Allah. To ku faɗa ka ku ce Ibrahim Inyas da Shehu Tijani za a iya ɗaukan maganarsu, za a iya watsi da ita in banda ta manzon Allah, in banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun isa ku faɗa haka. Ba za su iya faɗa ba, ƙarya suke. Wannan yake nuna ma kuma ba da gaske suke bin manzon Allah ba, da gaske suke son sa ba. Abu na huɗu da za mu ƙara fahimta a wannan maganar shine Allah maɗaukakin sarki ya gaya wa Yahudawa, Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum." Gaya musu ya Muhammadu, idan da gaske ne kuna son Allah, to ku bi ni, idan kuka bi ni, Allah sai ya so ku, ya gafarta muku zunubanku. Wannan yake nuna soyayyar Allah shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suna nuna wanda kuma bin manzon Allah shine shiriya, su kuma suna nuna bin Ibrahim Inyas shine shiriya. Kaga shi ma aya ta nuna wannan matsayin na manzon Allah ne, su kuma sun ɗauka sun bawa Shehu Ibrahim. Shi isa Imamu Ibn Kathir a tafsirin wannan aya ice wannan aya ɗin magabata suka ce sikeli ce da take auna muminin gaskiya da mumini na ƙarya. Don ka ɗau wannan aya ka auna wa'annan mutanen da su da Ahlus sunna, za ka gane wai waye masoyin annabi da gaske, mai son Allah da gaske, mai bin annabi da gaske, muminin gaskiya da kuma na ƙarya. Mu fa cewa muke la hujjata ma'a ahadin ba'da rasulillah, ba wani da maganarsa ko aikinsa yake hujja ne a addini in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Su kuma suna cewa babu wani wanda maganarsa da aikinsa yake hujja ne a addini in ba Shehu Ibrahim ba. Saboda haka ko da me ka zo in ka saba wa Shehu Ibrahim, to a yi watsi da wannan abu da ka zo da shi, kar a saurare ka, kaza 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 kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yake nuna ma batan da wa'annan mutane suke rayuwa da shi a ciki. A daidai lokacin da Allah yake cewa wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Idan kuka yi masa da'a, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, to kun shirya. Mu mun ce ka bi manzon Allah shi kadai ka shirya, su kuma sun ce ka bi Ibrahim Inyas shi kadai ka shirya. Amma har yanzu fa wasu wawaye suna ganin cewa wai wa'annan mutane malamai ne, tsofaffi ne, bai kamata a yi musu kaza ba. A daidai lokacin da saboda kai ɗan iska ne zaka zo kana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana tsitsine wa shaiɗan, kana zagin shaiɗan, bayan shaiɗan dattijo ne, bayan shaiɗan mai ilimi, mai karatu ne, yana da karatu, amma zaka zo ka tsitsine masa. Kuma duk shekarun wannan tsofaffin da kake magana, wani tsoho ne bai kamata a faɗi magana kaza a kansa ba, zaka tarar bai fa kai shedan, shedan fa ya girme shi fa, shedan ya girme shi. Kai ƙyale shedan ma, Abu Jahil fa ya girme shi fa, Abu Jahil ya girme shi. Amma zaka zo ka tsitsine wa Abu Jahil. Wataƙila yanzu wani sai ce, a Abu Jahil ai arne ne. A to wanda kuma ya ce komai Allah ne, yake goyon bayan masu komai Allah ne, yake goyon bayan aƙida, yake cewa yana kan aƙidar wanda yake da aƙidar komai Allah ne, shi kuma menene? Shi fa Abu Jahil fa bai fa ce komai Allah ba ne, shi fa bai yadda shi Allah ba ne, bai kuma yadda komai Allah ba ne ba. Abin da ya yadda, ya yadda wane da wane gunki, wane da wane wane a iya bauta musu, amma Allah mahalicci shine Allah ƙwaya ɗaya. To da kafircin wanda ya ce komai Allah ne, da kafircin wanda ya ɗan zaɓi wasu ‘'yan gumaka ya ce su ne su ma alloli ne a iya bauta musu tare da Allah, waye ya fi girman kafirci? To yanzu sai a ambaci Abu Jahil sai ka zazzage shi ka tsine masa kaza, sai a ambaci Fir'auna ka zazzage shi ka tsine masa kaza kaza, wanda a haƙiƙani kafircin ya sunansa, kafircin Fir'auna bai kai kafircin Ibrahim Inyas ba. Wannan aƙidin na littattafansa, kafircin Fir'auna bai kai kafircin wa'annan aƙidin ba. Wanda ya zo ya ce ya yi imani da su, su yake karewa, a kai yake rayuwa, ba ma zai yi magana ba sai wanda shi wanda yake kan wannan kafirci, ba zai yi aiki ba sai wanda yake kai. To shi kuma ya yake kenan? Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in tuti'uhu tahtadu. Allah ya ce wa may yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya bi manzon Allah to Allah ya bi, ba wanda ya bi Inyas Allah ya bi ba. Amma ka san Allah ya batar da mutum, babu yanda za ka yi da shi. Allah muke roƙo ya shiryar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, Ko kuma kafin nan ya kamata mu ƙara sauraron bidiyon nan.
Da wani zai taka, duk abin da zai bayar, duk jama'ar da zai kawo, matuƙar maganarsa ta.